Wasa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da darasin tafsirin Alƙur'ani da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya muna kan aya ta 7 kenan ko? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Karrir al-aya.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Sai ya ce Ci gaba.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi mun ji a darasin jiya cewa a cikin Alƙur'ani akwai ayoyin da suke muhkamai wanda ma'anarsu a fili take, akwai kuma waɗanda suke da ‘yar rikitarwa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙarshe ce da waɗanda suke a bayyane ana ganewa cikin sauƙi, da waɗanda suke da ‘yar rikitarwa a ciki, to duk gaba ɗayansu daga Allah suke. Babu ko shakka, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya faɗa cikin littafinsa Tafsiru Qur'an al-Azim, da kuma idan ka karanta Al-Misbahul Munir fi Tahdhib Tafsir Ibn Kathir I'dadu Jama'atin min al-Ulama na Sheikh Safiur Rahman al-Mubarakfuri, Allah ta'ala muke roƙo yi masa rahama, ya ce la ya'lamu ta'wilal mutashabihati illa Allah. To ɓangaren ayoyi masu rikitarwa babu wanda ya san ma'anarsu, haƙiƙanin ma'anarsu sai dai Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin ma'anar ayoyi mutashabihai sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kadai ne ya san haƙiƙanin ma'anarsu. Shine faɗin Allah ta'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san haƙiƙanin wannan ma'ana sai Allah. Duk da malaman ƙira'ar Alƙur'ani sun yi saɓani ina ya kamata tsaya, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ko a'a in an ce wa ma ya'lamu ta'wilahu sai an ce illa Allah wa rasikhuna. To wannan ilimi ne yanda yana ɓangaren malamai masana ƙira'o'i na Alƙur'ani. An samu hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa at-tafsiru ala arba'ati anha. Shi tafsiri ana kasa shi gida huɗu. Yana da kyau kowa ya ji wannan, don wannan zamanin namu babban mushkila shine mutum bai san waye malam ba, kuma a wajen wa zaka ɗauki ilimi. Dan haka duk wanda ya fito da abin da ya fito da shi sai ya ja mutane ya halakar da su. Haka aka yi da mai tatsi ne, haka aka zo aka yi da shugaban Boko Haram, haka ake samu. Mutum kawai zai zo ya ce ai Allahu akbar, jihadi jihadi. Kai kaɗai ne malami? Kai kaɗai ka san ayar jihadi?
Ɗebi 'ya'yan jama'a ka kai su a hallaka. Yanzu 'ya'yan da aka kashe dalilin Mai Tatsi ne, ba Allah kaɗai san adadinsu ba, mahaddata Alƙur'ani. Waye sanadiyar mutuwarsu? Mai Tatsi ne. Shugaban Boko Haram da ya tada fitina, mutum nawa aka hallaka? Mahaddatan Ƙur'ani nawa aka kashe? Saboda kawai mutum ya girmi ya ɗauki fassara daga malamin da ya fi shi. Wannan karatun da nake gaba ɗaya, sai wani daga cikin malamai sai ya ji, sai ya ce kuskure nake yi, ya gyara mun, sai yanzu in ce muku jiya malami kaza ya ce mun kaza kuskure ne, yanzu ga daidan, sai in faɗa muku. Wannan bai rage ni da komi. Idan baka da mai maka haka ma, alama halaka za ka yi. Muna ganewa? In baka da mai tarboka, wallahi halaka za ka yi. Wallahi jama'a, dole ɗan adam yana buƙatar mai tarbo shi. Waɗanda suke ɗiban mutane da fahimtar molanka su halakar da su sun yawaita a wannan ƙasa. Yanzu gashi an samu matsalar Shi'a. Hatta shi wanda yake jagoranta abin, ɗansa na cikinsa nawa aka kashe. Wanda ci gaba ne a cikin wannan. Da haka ake kafa addini, haka annabi yayi. Mutum ya je ya karanta shekara 23 na da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai annabi bai yi jihadi ba ne, amma shekara 13 Makka abin da annabi yake shine tarbiyya. Shi yasa Allah da kansa ya ce ka gaya wa sahabbai su riƙe hannayensu, kar su tada faɗa ko hayaniya, wa yuqimu salati, ta sallah kawai. Yawan sallah, yawan azumi, tarbiyyar zuciya, gyaran hali, haka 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 suke ta yi. Da lokacin jihadin ya zo, ba sai Allah ya ce a je a jihadin ba? Ko ba haka ba? Lokacin an yi tarbiyyar waɗanda ko za a ƙare ba za su gudu ba. Shi yasa wani lokaci muna takaitawa ne, da za a ɗauko mutum ɗaya gama, ka ɗauki Ɗalha ɗan Ubaidullahi. A lokacin faɗan Uhudu da yaƙi ya karya wa musulmi, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka karya masa haƙora, sai da aka jefa annabi cikin rami, jini yana tsilala jikinsa. Ɗalha ya kama aiki kamar na mutum uku, ta gefe zai ɗauki annabi a kafaɗarsa yana haurawa da shi dutsen Uhudu. Idan ya ga kafirai sun mai ƙawanya, sai ya aje manzon Allah, sai ya zo ya tinkari sama da mutum 10, ai ta ɗauki ba daɗi, ai ta ɗauki ba daɗi. Idan ya kakkaɓe kamar guda tara, guda takwas, sai ya sake dawowa, sai ya ɗauki manzon Allah, sai a ci gaba da haurawa. Kai kana da irin wannan ɗalibin? Wannan ba tarbiyya ya samu ba? Yana tsoron mutuwa? In dai ɗan takife kake nema, to ga ɗan takife na gaske. Kuma shi a gaban annabi yake yi, in ba daidai yake ba za a faɗi. Mace fa da ƴar gajeren wuƙa cikin almajiran manzon Allah, mutum nawa ta farkewa ciki? Malam, in fa faɗan za a yi, akwai mafaɗatan da gaske, amma yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Abinda muke faɗa ma irin waɗannan, wallahi duk wanda suka tada fitina a ƙasan nan aka kashe mutane, tun daga Mai Tatsi ne zuwa Boko Haram zuwa wannan abin nan, musamman shugaban 'yan Shi'a, ni ban ma taɓa ganin jahili kamar sa ba. Jahili na gaske, idan yana larabci, yaro ɗan firamare larabcinsa ya fi nashi. Da ya tsaya harkar bokonsa da ya zauna lafiya. Amma ya zo ya haifar mana da fitina. Kuma yanzu a Najeriya ba mu da fitina tsayayya wadda take time bomb kamar rigima a Zakzakin nan. Ina gaya maka wannan. Kuma gwamnati tana gana abu tana kallo, sai ya girma ya gagara. Allah ya ji kan Sheikh Jafar. Lokacin da Boko Haram suke hankoro, suna hankoro, Sheikh Jafar ya ce ga wata fitina, ga wata fitina amma tana cikin murhu, wata wuta, a kashe ta, idan ta ƙetaro daga wuta, daga murhun nan ta fito waje, ko tanki nawa aka sa ba za ta mutu ba. Sheikh Jafar waliyin Allah. Ya aka gare, har yau wutar ta mutu? Bata mutu ba. Mutum za a samu ya dinga ɗaukar Ƙur'ani yana fassarawa da fahimtarsa, ba fahimtar malamai magabata ba wanda suka fi shi karatu. Don haka in ya kawo fahimta, wayanda ba ilimi sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai a ji a sai makami. Yanzu kuɗin da suka yi ta siyan bindiga, mai sunan bindiga nan ta soja? Akwai wata bindiga da ake yayi haka, ita nake ana yawan faɗi. Yau AK-47. Yadda suka yi ta siyan wannan bindiga, wallahi da islamiyya suke ginawa a ƙauye suna karantar da mutane, ya fi wannan fitinar. Don kuɗin bindigan nan zai iya kai 500,000. Eh? To kaga idan kuɗin zai kai 500,000, in aka haɗa da mutanen ƙauyen aka taimake keniya, za a gina class biyu a ƙauye da abin ɗin ƙasa.
Kai ko na katako a gina a koyar da yara Alƙur'ani ya fita da fitina. Ko ba haka ba? Ku je ƙauye ƙauye ku karantar da mutane su ma san Allah, su san Allah, su san wane ne Annabi Muhammad. To wannan abin da yake janyo shi jama'a shine rashin sanin addini. Mutum bai nuna ba addini yayi tsalle ya fada fagen malamai, kuma ba zai tafi shi kadai ba, sai ya ja wasu matasa masu hamasa, masu kishi. Shi yasa ba kowane irin malami ake bi ba. A'a, idan ka ce kowane malami yayi hargowa zaka bi shi, zaka bace. Ana ganewa? Musamman abin da ya shafi inda za a karantar da al'umma kai a ba su huɗu ba, ana tantance irin mutumin da zai yi magana. Dan wani mutum abin da zai janyo muku shine ya ainihin sa matasa zuwa su yi fada da gwamnati. Idan an ce kar a fada da gwamnati, sai mutum ya ɗauka tsoro ake ji. Ba tsoro ba ne, shari'a ce. Muna gane jama'a? Shari'a, idan shari'a ta ce kar ka yi abu kaza, ko ka gane ko baka gane baka bar abun. Nan gaba za ka gane. Ba a taɓa samun inda wasu mutane suka yi wa gwamnati tawaye ba face ƙasar ta durƙushe. Ka gaya min inda ka sani ‘yan tawaye sun taimaki ƙasa. Ka duba Syria, ka duba Sudan, ka duba Libya. Idan mutum ya ce a zo a faɗa da gwamnati, Najeriya sai ta koma haka. Gidanka ma ba za ka san ina ne gidanka ba. Wannan in ka sha kenan ba a hallaka ka ba. Abu ne mai daɗi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa indahu quta yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Annabi ya ce duk wanda ya wayi gari cikin ku yana lami lafiya. Kaji asuba an kira sallah asuba lafiya lau ba rigima. Ana ganewa? Kaga ka tashi jikinka lafiya kuma an kira sallah gashi zaka kai sallah aminan fi sirbihi, mutum ya tashi lafiya a gidansa. Sannan ya zama inda hukuta yaumihi, idan ka dawo masallaci kana ma da abin da zaka karya. Annabi ya ce kamar Allah ya baka duniya ne gaba ɗaya. Ana ganewa? Mu gode wa Allah kan daɗin da muke ciki. Babu wanda bai sani ba ƙasar nan ana fama da yunwa. Kuma ko yau na yi wannan magana cikin huɗu ba, yanda shugaban ƙasa ya taimaka ya ce a buɗe boda, mun ji daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tsine masa ya kamata mu yi ba, ba a tsine wa shugabanni. Addu'a ake musu da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna ƙara kira tunda yunwa ta riga ta kama mu, buɗe boda kaɗai bai yi, sai an haɗa da siyo shinkafa an raba mana da taliya. Ko ba haka ba? Yawa shugabanni lallashin su ake. In ya ce bai siyowa fa, me kai sa? Sai muka ce shugaban ƙasa yadda ka taimaka ka buɗe boda, a taimaka a siyo shinkafa, a siyo taliya, kai a siyo masara, hada garin rogo da duk abin da ake buƙata a rabawa bayan Allah su samu sauƙi, kuma da musulmi da kirista kowa a bashi. Kowa a bashi, a samu sauƙin yunwa da talauci. Wannan kira ne muke, Allah ya ba su iko su yi. Amma ka ɗauko bindiga kai ne za ka faɗa da gwamnati, to ka je ka gwada. Wanda suka faɗa da gwamnati daga wanda aka yi ma ido ɗaya sai wanda aka wulla lahira, ka je ka duba tarihi. Ba abin da suka cimmawa. Ana ganewa? Bari mu saurari almajirin manzon Allah, Abdullahi dan Abbas. Abin da yake faɗa dangane da waccan aya, ya ce at-tafsiru ala arba'ati anha. Shi tafsiri yana nan ya kasu gida huɗu. Ana ganewa? Ku saurara ka ji gidan da kake. Yace tafsirun la yu'zaru ahadun fi fahmihi. Akwai fassarar da ba a ba wani uzuri in bai fahimta ba. Dan magana ce a fili da kowa ya santa. Ana ganewa? Da an yi maganar kowa ya san abin da ake nufi. Wannan tafsiri na farko kenan. Idan baka sani ba, ba uzuri, ba excuse, bi ma'ana kowa ya iya. Wa tafsirun ta'rifuhu al-arabu min lughatiha. Akwai wata fassara in dai kai balarabe ne ana yin wannan magana zaka gane. Kaga nan mu an cire muke nan ko? Tunda ba larabawan ba ne, ya ce larabawa sun san wannan fassarar daga harshen su. Na gaba, wa tafsirun ya'lamuhu ar-rasikhuna fil ilmi. Ba yanzu malai karanta mana aya ba, warasikhuna fil ilmi, ya ce akwai tafsirin da ba wanda ya san shi sai masu zurfi a ilimi.
Sai waɗanda suka zauna makaranta, suka karanci larabci, suka karanci nahawu, suka karanci sarfu, suka karanta balaga, suka karanta arudi, suka san larabci, suka daki larabci, sannan suka bibiyi malamai, suka yi karatun hadisai da ke fassara aya, suka san inda waccan aya ta fito da inda ta sa gaba. Ana ganewa? Wannan class ne nawa? Na malamai manya, ba kowane ma irin malami ba. Malamai manya masu zurfi cikin me? Cikin ilimi. To mu je gaba. Sai ya ce wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah. Akwai fassarar da har a koma ga Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kaman kaf ha ya ain sad alif lam mim da sauransu. La ya'lamuhu illa Allah. Shi yasa malamai da ladabi in suka zo waɗannan huruful muqatta'a sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shi yasa abin da yake nufi da wannan harufa. Shikenan sai a zauna lafiya. Wato akwai daɗi kamar da ilimi ga Allah. Kuna ganewa? Akwai daɗi kamar da ilimi ga Allah. Yanzu a cikin wannan hudun, tafsirin da kowa ya sani, tafsiri na biyu Larabawa sun sani don yarensu ne, masu jin larabci, jazakallahu khairan. Sai na gaba tafsirin da ba wanda ya san shi sai masu zurfi a karatu. Sai tafsirin da ba wanda ya san shi sai wa? Sai Allah. Shi wannan Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, shine yake cewa ana minar rasikhina alladhina ya'lamuna ta'wilahu. Yana ga wa ɗalibansa ya ce ni ina cikin masu zurfi a ilimin waɗanda suka san tawilin alqur'ani. In ka juwa ne? Eh, almajirin manzon Allah shi kadai ne mutumin da annabi ya rasu ya zama jami'a. Yanzu idan ka je jami'a za a ce maka ga profesan hadisi, ga profesan kaza, ga profesan larabci, ga profesan tafsiri. Yanzu ba haka abin yake ba? To shi Abdullahi dan Abbas duka shine profesan komi gaba ɗaya, saboda a wajen annabi ya karatu. Ka san iyaka asalin karatu kenan ko? Ka yi shi kai tsaye daga annabi Muhammad. Da ɗalibai suka mai yawa sai ya ce aje a yi shela, masu son tsantsan tafsiri su shigo, sai su shigo su cika layi, su cika gida, su cika unguwa. Idan ya gama da su sai ya ce to ku tashi ku tafi, masu son tsantsan lugar larabci su shigo. Duka shine profesan, ko ina aka shiga shi din ne dai. Mutafannin kenan. In an gama da waɗannan sai a ce waɗanda suke son fiqh su shigo. In an gama da waɗannan sai a ce waɗanda suke son kaza su shigo. Kai ka san wannan ƙwaƙwalwa akwai albarka cikinta. Ba karatun kaɗai ba ne. Akwai me? Akwai ilimi kuma akwai me? Akwai albarka. Yana gaya wa almajirai bai wadda Allah mai ya ce ni ina cikin arrasikhina fil ilmi, wa'anda Allah ya ba su wannan zurfin sani. Shi yasa wata rana Umar dan Khattab yayi jarabawa. Idan aka zo majalisar Umar yana sarkin musulmi, sai ya zo da Abdullahi dan Abbas sai ya zauna, yana yaro dan shekara 10. Sai wasu ba su ji daɗi ba suka ce ya Umar, wannan tsaran jikokinmu ne, tsaran ɗanmu ne, sai kana shigo da shi ya zauna tare da mu. Umar bai ce musu komi ba. Da aka zo majalisi sai Umar ya ce wannan suratul nasri, idza jaa nasrullahi wal fath, a taron nan da Allah wa zai gaya mun suran nan me take karantawa? Ba fassara ta ba, fassara kowa ya sani larabawa ne kuma ɗaliban manzon Allah ne, sahabbai ne, amma me wannan sura take karantawa, me ya sakonta? Sai wannan ya ce in taimakon Allah ya zo da cin nasara, sai ce wannan fassara kenan. Wanda suka yi ta daga hannu suna faɗi. Da suka gama sai Umar ya ce Abdullahi dan Abbas, wannan sura me take karantarwa? Sai ce sura tana karantar da mu ajalin manzon Allah ya kusa, annabi ya kusa rasuwa. Da wannan sura aka gane annabi ya kusa komawa ga Allah, aikinsa ya ƙare, ya cika, ya isar da saƙo. Sai Umar ɗan Khattab ya ce cikin ku akwai mai ja da maganar sa? Aka ce babu. Ya ce to kun ji dalilin da nake zaunar da shi, yaro da kuɗi abokin tafiyar me, yaro da gari, ko ba haka ba? Magana ake ta kwanya mai kyau, yawwa ƙwaƙwalwa mai kawo sako. Yanzu wannan ba mai amfani ba ne? Idan an kore shi an kori mai, an kori ilimi. Yawwa inda kuɗi gare ba mai cewa a kore shi. Ko baka gane ba? A samu yaro ƙarami da kuɗi, taruwa za a kewaye shi a yi ta masa wayo ana karɓa. Ko ba haka ba?
To shi wannan Allah ya bashi ilimi. Sai a bi shi a hankali a sami me? Ilimi. Waɗanda kaga sun yi mulki bayan Banu Umayya da ake cewa Banu Abbas, to ai ƴaƴansa ne. Ana ganewa? Eh, ƴaƴansa ne da jikokinsa da jikokin jikokinsa. Gida ne na karatu, kuma shi ɗan uwan manzon Allah ne. Babansa ne Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Eh, ana gane wannan? Ƙanin babansa sun ce ƙanin mahaifin manzon Allah ne. Suna cewa wansa ne, tunda ba daga gida ɗaya ake ba gaba ɗaya. To koma dai ya ne, mahaifinsa ɗan uwan waye? Ɗan uwan manzon Allah ne. Da mahaifinsa da mahaifin manzon Allah ƴan uwa ne. Shi Al-Abbas shine baffan annabi ne, amma suna kusan tsara a shekaru. To da yake mutane ne masu ilimi da ladabi, wata rana aka tambaye shi aka ce, Al-Abbas, da kai da annabi waye girmo ni? Sai ce annabi ne babba kuma shi ne a gaba, sai dai ni an haife ni kafinsa da shekara 2. Kai malam, daga jin mai ilimi yana magana ka san wannan mai ilimi. To in ya ce shine babba da annabi yaya? Ai ta ɓaci. Akwai wanda zai iya cewa shine babba akan annabi? Zai yiwu? Yace annabi ne babba kuma shine a gaba, amma an haife ni kafinsa da shekara 2. Sai tsaya haka. Ai karatun ya fito ko? In dai ba kwakwale kwakwale ba an wuce wurin. Eh? To shine mahaifin Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce ana minar rasikhina fil ilmi, ina cikin waɗanda Allah ya sanya suna da zurfin ilimi, allazina ya'lamuna ta'wilahu, waɗanda suke sanin ma'ana alqur'ani. Domin ya zo a cikin hadisi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama da'a lahu, annabi ya ma Abdullahi dan Abbas addu'a. Mece ce addu'a? Annabi ya ce Allahumma faqihu fid dini, ya Allah ka fahimtar da shi addini, wa allimhu ta'wil, kuma ka sanar da shi fassara alqur'ani. In dai ka cire manzon mu annabi Muhammad, babu wani wanda ya kai Abdullahi dan Abbas sanin ma'ana alqur'ani, babu shi. Babu. Inda ka cire manzon Allah, addu'ar da annabi ya masa, ya ce ya Allah wannan yaro faqihu fid dini, ya Allah ka fahimtar da shi addini. Domin sanin addini daban, fahimta addini daban. Akwai wanda ya san addini amma bai fahimci addini ba. Jama'a kuma na ganewa? Shi fiqihu yana nufin fahimta, fahimta abu. Shi yasa ko limanci akwai al'imama, akwai fiqhul imama, akwai limanci, akwai fiqhul limanci. Ba duk liman yake da fiqhul limanci ba. Kamar yaya fiqhul limanci daga makarantar manzon Allah. Annabi ya kasance idza ra'ahum ijtama'u, idan ya zo zai ba da sallah ya ga sahabbai sun taru, masallaci ya cika, sai annabi sai ya gajarta sura. Tunda an riga an cika, dama zai tsawaita ne dan wanda ba su zo ba su samu, yanzu sai ya gajarta. Amma bai yiwuwa a ce kuma an riga an cika kuma an ja lokaci, liman ya ta karanto aya kamar yana gwada hadda kan mutane. To wannan ya zama babu fiqhul imama. Ana ganewa? Kila masallaci an yi wani program ya dan ƙara minti 30 akan yanda aka saba, al'umma sun gaji suna jin yunwa, sai ka karanta qul huwallahu da inna a ɗaya na kowa ka sallame shi. Yana daga cikin fiqhul imama. Jama'a muna ganewa? Ka riƙa kallo idan aka wayi gari masallaci an zo sallah ba kowa da asuba, sai mutane yan kaɗan, sai ka ɗan nemo kamar shafi 2 ko 3 ka ɗora yadda jama'a za ka taimake su su samu sallah. Yana daga cikin fiqhul imama, wato fiqhun sanin yadda jagoranci yake a cikin sallah. To haka huɗu ba take, haka sauran abubuwa suke. Su malamai sun sa abin da ake faɗi kuma sun gane maganar da ake yi. To muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Wannan ita ce addu'ar da manzon mu Annabi Muhammad yawa Abdullahi dan Abbas yake cewa Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah ka sanar da shi addini, ya Allah ka ainihin sanar da shi ta'wil. Shi wannan tawili in ya zo cikin Alƙur'ani yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko, haƙiƙanin ma'anar. Ana ganewa? Aka ce ta'awilahu ana nufin haƙiƙanin ma'anarsa. Wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anar Alƙur'ani sai wa? Sai Allah. A wani wuri kuma idan aka ce ta'awil ana nufin karkatar da fassara zuwa wani abu Domin wata ma'ana da ake nema ta fito. Ana ganewa? To kuma duka ana yi cikin Qur'ani, ya danganta da irin ayar da ta zo. Misali, ayar gado tana nan cikin Suratul Nisa, ayar ƙarshe ta gado. Allah ta'ala ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu.
يبين الله لكم أن تضلوا.
Idan ka ɗauki zallan bakin nan da malai karanta, Allah yana muku bayani dan ku ɓace. Yaya? Eh? Allah yana muku bayani dan ku ɓace. Allah kuma yana muku bayani dan ku ɓace. Zai yiwu? Sai malamai suka ce wannan ana ta'awilin wannan aya, sai a ce yubayyinu Allahu lakum li alla tadillu. Allah na muku bayanin hukunce-hukuncen gado dalla-dalla, sanka-sanka, saboda kada ku ɓace daga daidai. Ana ganewa? Ba yadda za a yi Allah ta'ala ya yi muku bayani don ku ɓace. To Allah ya manta ne? A'a, haka Allah yake son ayar ta zauna. Da ya so ya kawo li Allah ɗin zai kawo, amma ana ƙaddara ta a wajen fidda ma'ana. Shikenan. Ka ganin duka ma'ana ne na mai na tawili, wallahu alam. To abubuwan kamar yadda na faɗa suna nan, cewa in aka ce warasikhuna fil ilmi, to su ne ya'lamuna wa yafhamuna ma khutibu, suna ganewa, suna fahimta abin da aka yi musu magana da shi. Jama'a, muna gane wannan ko? Da an yi magana su ne arrasikhuna fil ilm, da an yi magana suna gane me ake nufi, suna fahimta inda aka sa gaba. A kowane zamani ana samun maluma, wasu ilimin su baiwa tafi yawa a ciki, wasu kuma sun daki karatun ne, sun neme shi, wahala suka yi suka samu ilimi, wasu kuma kaɗan suka wahala sai Allah ya ba su abu. Duk wanda ya makaranta allo ya sani, za ka ga mutane kala-kala. Idan ka zo makaranta allo, wani Allah ya buɗe ƙirjinsa da ya fara sai ƙur'anin ya samu, wani kuma ya daɗe ya yi ta yi kuma ƙur'anin bai samu ba. Eh, haka Allah ya yi mashi basirar shi, kuma haka yake. Amma fa duk wanda ya je, duk rashin basirarsa, in ya zauna makaranta, to kuma ya fi wanda bai zauna ba. Eh, ya fi wanda bai zauna ba, don babu haɗi. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka ya ku ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, kamar yadda na ce za mu yi ƙoƙarin takaita su, wato saboda ya zamanto an wuce. Eh, to ala kulli hal, in muka kalli wannan, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina. Wa'anda suke masana masu zurfi a wajen ilimi, yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imani da shi, shiwa alqur'ani. Wato mun yi imani da shi, ai bil mutashabihi, tunda Allah ya ce minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. To su masu zurfi cikin ilimi suna cewa amanna bihi, mun yi imani da wanda yake a bayyanan da wanda yake da rikitarwa gaba ɗaya mun yi imani. Kullum min indi rabbina, da almuhkam da almutashabihi gaba ɗaya ai daga Allah, Qur'ani ne ko kowane kuma daga Allah yake, to duk mun yadda. Ai aljami'u min almuhkami wal mutashabihi haqqun wa sidqun, kowane daga ciki muhkam din wanda ma'anarsa take a bayyane, ko wanda yake wato ba muhkam ba mutashabih, duk gaba ɗayan su in ka tara su min inda rabbina, daga wajen Allah suke, daga wajen Ubangijinmu suke. Kowane haqqun wa sidqun, wannan gaskiya ne, wannan ma gaskiya ne. Wa kullu wahidin minhuma yusaddiqu al-akhar, kowane yana gaskata wani ɓangare. Al-muhkam yana gaskata mutashabih, mutashabih yana gaskata al-muhkam. Li'anna al-jami'a min indillah, kowane daga wajen Allah yake. Wa laysa shay'un min indillahi bi mukhtalafin wala mudaddin. Babu wani abin da zai zo daga wurin Allah a samu ya saba ko ya kishiyanci juna. Idan zaka samu makarancin Bible zai gaya maka contradictions. Ka karanta wani littafi sunan shi kenan ma, Contradictions in the Christian Bible. Contradictions ba shine kaman cin karo ba, kama a ce tufka da mai da warwara. Haka zaka gani cikin Bible. A faɗi wannan can a soki. In dai ka san can ka karanta Bible from cover to cover, zaka ga wannan. Kuma kowane daga ciki. Sannan idan ka ɗauki American International, in ka ɗauki the Revised Standard, kowane ka ɗauka zaka ga ya saba ma wancan. Number of chapters sun saba, number of verses sun saba, sannan wasu verses an cire su saboda shi Bible yana da editors, masu editing Bible.
Kai ka taɓa jin wata rana an yi taron alarammomi domin a yi editing Ƙur'ani? Sai dai a yi musaffa, a daki karatu, a daki musaffa, a yi karatu, kowa ya karanta. Shine na jiya, shine na shekaran jiya, shine na shekaran jiya wancan, baya canjawa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Sai ya ce
تنزيل من حكيم حميد.
duk yadda za a juya a buga alqur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ba yadda za a yi wani ya samu nasara ya shigar da ƙarya cikin alqur'ani, ko ta gaba ko ta baya, in dai qur'ani ne ƙarya ba ta shiga. Saboda mai tanzilun min hakimin hamid, daga Allah yake sauke. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne muka saukar da azzikir, alqur'ani kenan, wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce ba mu dora wa kowa ba, mu da kanmu muka ɗauki nauyin kare alqur'ani. Yadda alqur'ani yake da makiya, ai da tuntuni ya samu mai masu kai mai hari. An samu professor bature nawa suka yi research dan su kuskurantar da qur'ani, ƙarshe suka musulunta. Nawa aka yi lokacin da aka yi ta zagin musulunci, lokacin 9/11 ne ko menene suke cewa, wancan harin da aka taba kai America ne ko Ingila, wani dai hari can baya, kusan an ta zagin musulunci, an ta aibata musulunci, ana jingina shi da ta'addanci. Ana gane wannan? Sai wata ta ɗauki ragamar dalilin wannan, ta ɗauki ragamar abin nan, wato sai ta kuskurantar da Alƙur'ani. Ba a daɗe ba sai Allah ya kawo wani haɗarin jirgi aka yi, wasu abubuwa suka bayyana na bincike da aka yi akan wannan haɗarin jirgin. Sai ta alaƙanta bincikenta da waccan matsala ta kai hari da aka yi a jirgin sama. Daga ƙarshe sai ta yi wani dogon rubutu, ƙila ko ka je abin nan, ƙila ko Google za ka samu. Ta ce "How plane crash brought me to Islam, how plane crash brought me to Islam." Haɗarin jirgin sama ya zama dalilin musulunta ta. Ta yi maganganu, wannan shine kaman abin nan ɗin da ta tattauna akai. Shi musulunci haka yake, ba kamar kiristanci ba ne. Akwai editors of the Christian Bible. Shi kansa King James ɗin, ai wancan Bible ɗin ne baya so, Revised Standard, saboda shi King James matar shi ta mutu. King James, ka duba tarihin yadda abin ya faru, matar shi ce ta mutu, kuma addini ya hana ƙara aure, sai dai ka zauna gwauro. Shi kuma yana buƙatar mata, don haka ya tara malamai ce, kai, ku ƙirƙiro ayar da za ta kawai sa na aure. To sarki ne aka zo aka yi King James Version, shi ma akwai na 1970 kaza, 19, to aka zo aka yi shi. Sannan daga baya aka zo aka da Revised Standard. To kuma standard still ana editing. Standard fa kace, amma still kana editing. Sannan waye baka iko? Waye, yani man alladhi samaha laka? Mu a musuluncin nan mun samu annabawan ƙarya, irin su Musailamatul Kazzabi, irin su abin nan wa take wata mace, ita ma wai ba annabiya ce. Duk sun yi sun gama. Zamanin annabi, annabi ya ce sai yakunu 30 dajjalun. Annabi ya ce za a samu dajjalai shedanu guda 30, kullun yadda in nubuwa, kowane yana cewa shi annabi ne. Annabi ya ce duk ƙarya suke, ni kaɗai ne annabin, ni ne Muhammad ɗan Abdullahi. Daga ni babu wani annabi. Amma kaga Musailamatul Kazzabi ai ya gwada. Amru ɗan As ɗaya ne daga cikin sahabban annabi, amma kafin ya musulunta shi abokin Musailama ne. Lokacin da Amru ɗan As wato yake ta iya ƙoƙarinsa wajen ganin yayi gasa da annabi, daga baya ma har ya zo ya bar garinsu ya tafi wato inda shi wancan Musailama yake, abokinsa ne, sai ya kai masa ziyara. Sai ya tambaye shi, sai ya ce ya labarin annabinku na Ƙureshawa? Wai shi wannan shine annabin Ƙureshawa, shi manzanmu kenan, shi kuma wancan shine na waɗancan. Shi abin da yake cewa ya yadda annabi annabi ne, amma shi ma wani annabi ne nashi na kanshi. Don haka shi annabin Ƙureshawa ni kuma annabin nan gefen mutanen abin nan Hanafawa, Banu Hanifa. Sai yake tambayan Amru dan As, sai ya ce ya labarin annabinku?
Sai ya ce yana nan lafiya. Sai ce ma za unzila alaihi fi hadhihi alawina, dan tsakanin nan wace sura aka saukan mai? Kaga wannan ya nuna annabin ƙarya ne, inda na gaskiya ne ai da ya sani. Amma tambaya yake me aka saukan mai dan tsakanin nan? Sai shi Amru dan As duk da yana gasa da annabi sai ce laqad unzilat alaihi suratun wajizatun baligha. Kwanan nan an sauka mai da wata sura gajera mai cike da hikima da balaga da ilimi. Sai ce dan karanta min ita inji. Sai annabi ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Shi wannan Musailama yake karanta mu wannan, an fahimci magana? Yace sura, kaga arne ne amma ya haddace Qur'ani, amma yake imani. Yace sura ita ce gajera ce, wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan shine sura. Sai ya girgiza kai ce lalle sura ce gajera kuma mai cika, wato mai cike da balaga. Da ya dan zauna ya gama dan sambatun sai ya ce laqad unzila alayya la'ana mithlaha. Ni ma yanzu mala'ika ya zo an saukan min da irin ta, an bantawa. Waccan tashi ce, ni ma akwai tawa. Sai ya ce to kai kuma inji irin taka. Sai ya ce ya wabar ya wabar inna ma anti udhunanun wa saqar wa fi haka ya tayi. Ka san balarabe tunda wannan ta kare da wal asri innal insana lafi khusrin, kaga duka da ra'un ko shi ma sai ka ya wabar ya wabar sai kawo mai ra'un. Sai Amru dan As ya ce mishi wallahi innaka lata'lamu anni a'lamu annaka kadhibun. Fada arne da arne ba mai shiga, fadan manya fadan arna, arne da arne, wannan arne ne wannan ma arne. Yace wallahi kai ka san ni dai Amru dan As dan balarabe na san ƙarya kake. Yace na Muhammadu gaskiya ne, nashi gaskiya ne, amma naka ƙarya ne. Ka dai yaudar wanda zaka yaudara ka karɓi kuɗin su. Wannan fa arne da arne. Sai ce to tunda ka yadda gaskiya ne me ya hana ka imani da shi? Yace yau wato yanzu ka zo wurin. Mu mutanen Makka mutane ne masu karamci. Idan an zo hajjin jahiliya gidansu na taimako, su ba da ruwa mu ba da ruwa, su ba da abinci mu ba da abinci, su ba da masauki mu ba da masauki. Yanzu gidansu sun samu annabi. Idan mu ba mu fidda annabi a gidanmu ba kaga sun daga sama da mu, yanzu su ne manya mu ne mabiya. To mu kuma wannan ne kawai ba za mu yadda ba, kawai kai ɗaya ake. Yanzu mai hana shi imani? Kaga ai a fili abin yake. Kada gidansu manzo sallallahu alaihi wasallam ya girmi gidansu, ko ba haka ba? A waje sun fidda kuɗi sun ciyar da talakawa, mu ma mun fitar mun ciyar. Su manya ne mu manya, dan ba mai alheri sai babba, ko ba haka ba? Sun ci da mun ci da, sun ba da masauki mun ba da, sun ba da ruwa mun ba da, sun ba da abinci mun ba da, sun yi alheri mun yi. Sai kuma aka ce su suna da annabi mu ba mu da shi. Kaji abin da yana da imani, amma fa na san gaskiya yake faɗi. Kaga shikenan, ana ganewa? Mutum ya yarda gaskiya kake shikenan, zuwa ya imani ba naka ba ne. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka aka cewa annabi. Yanzu wannan kaga ka duba yanda aka fafata. Don haka suke cewa duk mun yadda da mutashabihi din da kowane kullum min indi rabbina, kowane daga wajen Ubangijinmu yake. Domin abin da ya zo daga wajen Allah wato ba a samun saɓani, wato bai zuwa mukhtalafin wala mudad, bai zuwa yana sassaba wa juna, sannan kuma baya zuwa yana kishiyantar juna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayrillah.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ta'ala ya ce afala yatadabbaruna alqur'an, shin mutane ba sa lura da ma'ana alqur'ani ba? Mutane ba sa yi azanci ba su hankalta game da ma'ana alqur'ani? Shi fa wannan alqur'ani da ka gani, walau kana min indi ghairillahi, da alqur'ani ya zo daga wurin wani Allah yake ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathiran, da an samu saɓani mai yawa, waccan aya ta warware waccan, waccan ta warware waccan. Yanzu da ka ji aya cikin Qur'ani baka gane ba, malam ka tambayi malamai.
Kai ne baka gane ba, amma babu cin karo cikin Qur'ani, babu tufka da warwara cikin Alqur'ani, ba tufka da warwara, babu. Walau kana min indi ghairillahi, da wani ya kawo Qur'ani ba daga Allah yake ba, ba wani mai basirar da zai iya yin Qur'ani, ba zai iya ba. Sai Allah ya ce da ba daga wurin Allah yake ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. To kaji, to sai da shi Alqur'ani mai daga Allah yake. Shine kadai littafin da ake matakan gagara badau, littafin da Allah yayi tahaddi, tahaddi wa ma zala hadha tahaddi qa'iman. Allah yayi challenge, yayi ƙalubale, yake cewa idan akwai mai iya zuwa da sura 10 cikin Qur'ani, irin Qur'ani ya zo da shi. Idan akwai mai iya zuwa da sura 1 ya zo da shi. Daga ƙarshe duk da aka kasa, duk da challenge din yana nan dan bana bakwai in zaka iya bismillah. Sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinn.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wane su? Allah ta'ala ya ce qul ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, la in ijtama'atil insu wal jinn, da aljanu da mutane za su taru a sharing experience, kowa ya kawo irin dubararsa, kawai manufar ɗaya ce, ala an ya atubi misli hadhal qur'ani, su kirkiro irin wannan qur'anin na Allah. Sai Allah ya ce la ya atuna bi mislihi, ba su iya zuwa da irinsa, walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da ɓangare na tallafawa ɓangare da basira aljani da basiran mutum, kai kowane iri ne kowa ya kawo tashi. Allah ya ce la ya'tuna li mithlihi, la ya'tuna bi mithli, ba za su iya zuwa da irinsa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Kenan alqur'ani babban kundi, alqur'ani ajiyar Allah. Eh, kana canja wasali, yaro zai ce maka babba ba haka ba ne, ko ba gaba? An gane ai, ka canja wasali ka gani, wasali kawai zaka canja, yaro zai ce maka ba haka ba ne. Saboda Allah ya tsara alqur'ani ya zuba shi mai, shi yasa ba littafin da ake hadda a duniya cikin daɗin rai irin alqur'ani. Akwai dai wuya ko wace zo mu ya ci gudu, amma hadda alqur'ani yana zuwa da sauƙi ne saboda kariya daga Allah. Shi yasa Allah ya ce shi alqur'ani bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm.
بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce shi alqur'ani ayatun bayyinatun, wasu ayoyi ne bayyanannu, fi suduril ladina utul ilm, a cikin kirazan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Shi alqur'ani a zuciyarka Allah yake aje maka, ba a kanka ba, ba komai a kanka sai ƙwaƙwalwa. Qur'ani a zuciya yake. Shi yasa duk abin da yake daga zuciyar bawa yake fitowa, nan ne matattara komai. Ita kawai ƙwaƙwalwa signal za a bayar. Amma dai fi suduril lazina, sudur jam'i ne na mai na sadr. Ana ganewa? Yawa. Ina ne wannan sura bin nan? Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ko qul a'udhu bi rabbin nas, inda aka ce fi sudur alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shi nake nema.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Kaga sai aka ce wanda yake sanya waswasi ba cikin kwakwalan mutane ba, cikin me? Kirazan mutane. Domin komi a ƙirji yake. Idan nan wurin network din shi ya samu matsala, shikenan. Kwakwalwa ita nata aiki daban, zuciya kuma nata aiki daban. Ana ganewa? Shi yasa kowa Allah ya mai zuciya ɗaya, ba a taɓa samun mai zuciya biyu ba, ba a taɓa yi ba. Kuma ba extra, a ba koda bace, ita zuciya guda ɗaya ce kawai. Shi yasa Allah ya ce inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, in ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in ta ɓaci, dukkan jiki ya mai ta ɓaci. Ala wahiyal qalb. Bai yiwa a lokaci ɗaya kana sauraron tafsiri kuma kana latsa waya, to ɗaya kake yi, ko dai TikTok kake yi ko tafsiri kake saurari. Amma bai yiwuwa a lokaci ɗaya kana sauraron tafsiri kuma kana latsa waya, bai yiwuwa. Domin ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Allah ta'ala ya ce babu wani mutum da muka sanya masa zuciya biyu a kirjinsa, babu shi.
Ɗaya tana sallah, ɗaya tana ƙirga kuɗi. Inda kai kana ƙirga kuɗi a sallah, kai ma ka san ba sallah kake ba, lissafin kuɗin ka kake. Ko ba haka ba? Shi yasa za ga a sallah ma ka ɓace, domin ka gayyato shaidan sai ka ɓace. Eh, daga nan kuma ƙabli ta zo ko ba'adi ta zo. An jima kuma ka damu malami, Allah shiga wata mala, assalamu alaikum, ina da tambaya. Ɗazu ne wallahi ina sallah. Ba zai ce ina sallah na kama lissafin kuɗin shago ba. Ina sallah na manta ne kaza ne kaza. Ba haka ake ba. To Allah ya gyara zuciyarmu. To ƴan uwa, Alƙur'ani ba a samun ainihin karo a cikinsa kamar yadda bayani ya gabata, domin littafi ne da ya zo daga Allah. Allah ta'ala cikin waccan aya ƙarshe cewa ma yadhakkaru illa ulul albab, ba wanda yake tunani yayi azanci sai ma'abota hankula. Ai inna ma yafhamu wa yaqil wa yatadabbaru al-ma'ani, wanda yake fahimta ya hankalta ya lura da ma'anonin Alƙur'ani ba kowa ba ne, wato ya san tafsirin sa, ya san ma'anarsa yanda ya dace, ba wani ba ne face ulul uqulis salima, masu lafiyayyen hankali, wal fuhumil mustaqima, da fahimta wadda take kan daidai, da fahimta daidaitatta. Dan akwai masu karkatattar fahimta, ana ganewa? Akwai masu karkatattar fahimta, ya karkace, ya karkatar da mutane. Ba a daɗe ba wani yana so ya gamsar da ni, dan Shi'a ne. Ana bayani ne akan ana shan wahala a Najeriya, don haka ya ce mafita kawai shi ne a zo a yi jihadi, a kawo da wannan gwamnati. Sai na ce to yanzu waye zai zama in an kawo da wannan? To ko sai kuskure sai ya kira malaminsa, shugabansu na Shi'a. Sai na ce kai kana ga kamar ni zan bi mutumin da na san bai karatun addini ba? Tsalle kawai yayi daga jami'a, ya kama ya tafi Iran, ya karɓo abin da ya karɓo, ya zo ya hargitsa mana ƙasa. Shikenan sai in zama kawai raƙumi da akala. Me ya amfanin makaranta da na zauna da zan bi wanda larabci lafiya bai iya ba? Ku dai da kuke bin shi ku je ku bi shi, kuma ba za a yi jihadin ba. Kaga so ake a ribaciwa ne, a ribaciwa ne, a tura shi fi sira'in ma'al hukuma. Eh? Ɗaya daga cikin magabata ya ce in zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma, ku saurari wannan musamman matasa, don ku aka fi sa mazafin kai. In zauna ƙarƙashin gwamnati azzaluma ta zalunta ta shekara 60 ya fi a ce in kwana ɗaya ba gwamnati. Yanzu wannan gwamnatin da kuke gani ta Tinubu, na san ba za ku ji daɗi ba na faɗa, amma wallahi rahama ce. Tunda yanzu akwai law and order kuke cewa ko? Ka san da wani abu ya faru za a turo 'yan sanda, don haka ne shagonka yake naka, don haka gidanka yake naka, don haka matarka take taka, don haka kake da control akan yarka. Idan yau aka ce an ba da awa ɗaya ba gwamnati, wani zai ƙwace gidanka, wani zai ƙwace matarka, ka dai san sangame man ƙato ne, wani ya fi ka ƙarfi. Amma bai da ko sisi, kila ma shi ke magadi. Jama'a muna ganewa? Gwamnati ƙarfin Allah ne yake sako shi a bayan ƙasa ya ba wasu su tafiyar da al'umma. In sun zalunci al'umma su da Allah. Amma ka ce yau a zo a yaƙi da gwamnati, kai ma baka sa abin da kake faɗi ba. Kuma wannan abin ba za mu goyi bayan shi ba, domin zai kai mu zuwa ga bala'in da ya fi wanda muke ciki. Shi yasa wannan magabaci ya ce ka zauna ƙarƙashin azzalumar gwamnati shekara 60 ya fi a kwana ɗaya ba gwamnati. Jama'a muna gane ma? Ya fi a kwana ɗaya ba me? Ba gwamnati. Kuma menene annabi bai gaya mana ba? Ke za ku ga tasiri, za ku ga mutum ya tasirantar da kanshi, ya ta hawa private jet, kuna kallo, ya sa kanshi a gida mai kyau, ya ta kashe kuɗinku, yana abin da ya ga dama da kuɗinku, yana yadda yake so. Sahabbai suka ce ba za mu yaƙe shi ba Rasulullahi. Ya ce a'a, ku yi haƙuri, ma aqamu fikum sala, matuƙar suna zuwa sallah. To Tinubu baya sallah? Tambaya nake ma masu irin wannan tunanin. Bai sallah? Yana sallah. Tunda ana ganin sa a masallatai, ko baka isa ka ce sallarsa ba ta yi ba. A'a, ni ka ganin lokacin zaɓe ban goyi bayan shi ba. Ko ba haka ba? Ra'ayi ne, kai kuma kana iya goyon bayan sa ko ka ki. Amma tunda Allah ya mai da shi shugaba yanzu kuma yi masa da'a wajibi ne a kaina. Mun fahimci bambanci? Dole kai masa biyayya. Yaushe ne ma na ga har tafsiri ya je. A cikin satin nan ya je majalisin tafsiri kuma ya yi wa ƙasa addu'a. Sai mu ce me? Sai mu ce amin. Ba shugaba ba ne? To yana da mubaya'a. Shugaba ne. Shugaba shugaba ne.
Ko a ina yake, in dai shugaba ne, shugaba ne. Malam, ko masallaci ka zo ka ce yadda kake so za a bi kai kadai, sai ka tada hatsaniya. Akwai al'umma, akwai jagoranci, akwai fahimta daban-daban. To amma ana gaya wa matasa wannan, wani sai ya ce an ba mu kuɗi. Haka suke faɗi, an ba mu kuɗi. Ya kila ma kai aka aiko ka kawo mu, ko ba haka ba? Yawa, nawa ka riƙe, nawa ka bani da aka aiko ka kawo? Ba kuɗi aka ba da ba, muna kallon maslaha addinin mu ne da al'ummar mu. Rahama ce mu zo mu yi tafsirin nan lafiya, mu tashi lafiya. Wallahi rahama ce. Ƙasashen da ake fitina, kuna zaune kuna wannan karatun, sai a zo a buɗe muku wuta. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu muna zaune a nan ne muna karatun nan cikin kwanciyar hankali, albarkacin akwai gwamnati. Allah ya sa mu fahimta. Eh, matasa ba su jin daɗi saboda kansa yana hayaki, amma ku yi haƙuri. Yawwa, za ku yi hankali nan gaba kaɗan. Hankali zai zo, za ku gane abin da ake nufi. Yanzu dai hankali tukuna sama-sama ne. Da mutumin da yake so a ƙona gari, ka ga bai hankali ba tukun. Ko ba haka ba? Amma nan gaba za ku yi hankali. Kila bari kai aure a ɗan haifa maka ɗaya ɗaya zuwa ‘ya'ya biyu, sai ka fara ganin duniya da wani irin kallo. Allah shiga da zuciyarmu. So don haka ‘yan uwa, muna son a mai da hankali kan abin da ake faɗi. Shi yasa ya ce ba waɗanda suke fahimtar wannan magana face ulul uquli salima, ma'abota lafiyayyen hankali, wal fuhumil mustaqima, da fahimta daidaitatta. Kamar yadda Ibn al-Munzir yayi riwaya a tafsirin sa ta hanyar Nafi' ibn Yazid, yake cewa arasikhuna fil ilmi da kaji ana faɗa, masu zurfi a wurin ilimi su ne almutawadi'una lillah, masu kankantar da kansu ga Allah, almutadhalliluna lillah, masu kaskantar da kansu ga Allah, fi mardatihi, wurin neman yardar Ubangiji. La yata'atawna fi qulubin, ba sa ganin ainihin su masu girma ne, wala yahtakiruna min, wato wala yahqiruna man dunahum, ba sa wulaƙanta na ƙasa da su. Kowane ne kai, to ba za ka ainihin wulaƙanta na ƙasa da kai ba, sannan ba za ka yi ainihin girman kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora mu kan daidai. To sai Allah ta'ala yake cewa yana ba da labari, wato annahum da urabbahum, su waɗancan mutanen kirki masu karɓar gaskiya, masu yin fassara akan fahimtar magabata, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzig, ba la tuziki ba ne, wasu na ta la tuziki qulubana, ba ziki ba ne, la tuzig gainun ne, la tuzig ghainun ne. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kar ka karkatar da zukatanmu, ba'da idh hadaitana, bayan da ka shiryar da mu. Ai la tumilha anil huda, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu daga kan doran shiriya, idh aqamtaha alaihi, bayan ka dora mu kan shiriya, ya Allah kada ka gotar da mu daga kan wannan shiriya. E wala taj'alha, wala taj'alna kal ladina fi qulubihim zaygun, ya Allah kar ka sanya mu kamar waɗanda zuciyarsu ainihin take da zayg, take da me ake cewa karkata. Allazina yattabi'una ma tashabaha min alquran, waɗanda suke bin abin da yake da rikitarwa cikin alqur'ani. Wa hab lana min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahama da tausayi daga wurinka, ai min indika, daga wurinka, wa thabbitna biha ala qulubina, ya Allah ka tabbatar mana da ita a cikin zukata. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yana addu'a, yana cewa ya muqallibal qulubi, ya Allah mai jujjuya zukata, sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Annabi yana koya mana ne, ana ganewa, kullun ka riƙa addu'a, babu tabbacin zaka mutu musulmi, don haka ka riƙa yin addu'a. Inna ma summiyal qalbu qalba likathrati taqallubi, an sanya ma zuciya suna qalbu ne saboda yawan jujjuyawa, qalbu daga jujjuyawa. Yanzu za ga mutu ya zama kirista, yanzu za ga mutu ya zama ma pagan ake cewa ko wanda bai ma ko da addinin gaba ɗaya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana. Shi ko annabi yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Idan annabi ya wannan addu'a sai ya karanta rabbana la tuzigh qulubana har zuwa ƙarshe. Sai Allah ya ce rabbana, ya Ubangiji, innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fi. Ya Ubangiji, lallai kai ne mai tara mutane a wani yinin da babu shakka. Wata rana wanda babu shakka. Wallahi yadda muka taru a masallacin nan sai mun taru a filin kiyama. Wannan wallahi ba shakka. Idan ka san ka cuci wani, ka je ku daidaita. Ko babanka ne ko dan uwanka ne, in dai da haƙƙin wani, Allah ba zai ɗaga maka ba wallahi, in dai haƙƙin wani ne. Anan nake cewa shugabanni tausayin su ma ya kamata ka ji. Hasali duk mutumin da ya ɗauka wa kansa fitina, zagin shi ya kamata ka yi ko ka ji tausayin sa?
Mutumin da za a je lahira yana da more than 200 million people. Kowa yana da haƙƙi kan shi, yana neman haƙƙin kuma. Don Allah wannan bai shiga matsala ba? Hasali ya shiga matsala. Me ya kamata kai mashi? Tun nan duniya kai masa addu'a Allah ya kuɓutar da shi, ya fitar da shi, ya bashi ikon yin adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya shugabanci ran lahira zai zo a daure, sai kowa ya ba da shaida ya masa adalci sai a kwance shi. Eh? Eh. To. Yanzu ya za a kare? Matsalar babba ce ko? To yanzu wanda yake cikin wannan matsala, tausayinsa ya kamata mu ji ko mu zage shi? Tausayinsa. Ko ba haka ba? Mu mu dawo cikin hankalinmu, mu ma mu ga irin cutar da muka yi da ina da ina na ɗanyi kwantale. Ko ba haka ba? Ni ma in ga yadda zan warware, domin idan aka je in samu in tsallake. Maimakon in tsaya kan matsalar wani, domin rana ce da kowa yake ta kansa. Kowa ta kansa yake. A wannan rana ce ɗa ba zai ɗaga wa ubansa ƙafa ba. Yaro ya tsallake fa, zai tafi aljanna. Ladarsa hada extra. Mahaifinsa na neman lada ɗaya ya tsallake, ladarsa da zunubinsa sun yi daidai. Lada ɗaya kawai yake nema, zai zo wurin ɗansa. Ya kai ɗana, ni ne na haife ka. Tun kana ƙarami ana baka ruwa a cikin ɗan roba. Ni ne, ya ta tuna mai abin da ya mai, ya sai mai riga, ya mai kaza, ni ke sai ba biskit ko da sauransu, duk ya tuna mashi. Ce amma duk wannan dogon labarin lada ɗaya nake so ka bani. Eh. Ya ce lada ya ce, eh, lada ya ce, ya ce, a'a, ba dai ni ba. Ba zai bashi ba. Ai ranar ba a sakaci. Ai tana iya juyewa. Yanzu in ya ɗauka ya bashi, shi kuma wannan aka samu wani ya zo ce ai kowa ne ina ɗan wani haƙƙi ina so a fitan mu. A zo a yi menene a rage, kaga an sami ba a wasa da lada filin alƙiyama. Alƙiyama akwai tashin hankali. Allah ka sa mu je cikin aminci. Don haka ya Allah, innaka jami'un annas li yawmin la rayba fihi, kai ne zaka tara mutane ya Allah a ranar da babu shakka. Yaquluna fi du'aihim, suna cewa innaka ya rabbana satajma'u baina khalqika yawma ma'adihim. Ya Allah, kai ne zaka tara bayinka ranar taruwa, wa tafsilu bainahum, kuma kai hukunci ka rabe tsakaninsu, wa tahkumu fihim fi makhtalafu fihi. Ya Allah, kai ne zaka yi hukunci cikin duk abin da suka saba, wa tujzi'u kullam bi amalihi, ka saka ma kowa da aikinsa, wa ma kana alaihi fid dunya, da duk abin da yake kansa na laifi a duniya, min khairin wa sharrin, na alheri ko sharri. Lahira Allah ka sa mu je cikin sa'a. Allah ka sa mu je a sa'a. To ina so mu shiga wannan aya amma ba za mu iya yin ta ba, lokaci ya riga ya riske mu. Za mu tashi aya ta 10 idan Allah ya kai mu gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, bismillah. Bismillah. Ai da naka zaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Yana cewa, Malam, mahaifina ne ya rasu, menene haƙƙinsa a kaina wanda idan na yi zai ji daɗi kuma zai kai kabarinsa?
Abubuwa da yawa. Na farko dai ka mutunta mahaifin naka. An gane, duk da yara suka ci gaba da mutunta shi. Ta wace hanya? Kar ka yi abin da za a zage shi. Muna ganewa? Ka mutunta mahaifinka, kar ka yi abin da za a ce kai aikowa ne ya bar baya da ƙura. A'a, to kar ka haka ba, ka mutunta shi ba. Domin kai ma da ya maka haka da baka ji daɗi ba. Abu na biyu, in yana da abokanai duka mutunta su. Duk abin da kake wa mahaifinka na kyautatawa, inda hali kai wa abokan mahaifinka in ga hali. Daga cikin abin da za ka yi masa akwai addu'a ba dare ba rana, duk sanda ka sa goshi ka roki Allah ya gafarta masa. In ka samu lokaci ka je kabarinsa kai masa addu'a. Muna ganewa? Duk yana daga cikin abin da za ka yi wa mahaifinka. Eh, kai masa addu'a. Sannan Allah ya hore ma ka gina tambareren masallaci ka ce nashi ne, mahaifinka ko mahaifiyarka. Duk ladan ya riƙa zirarewa zuwa kabarinsa, zuwa account ɗinsa. Ko kuma idan ka ga ana aikin masallaci, Kamar yanzu nan masallaci na san ba zai rasa neman taimako ba na gudanar da abin nan. Duk abin da ka sa a lokacin da ka sa sai ka kaddara a zuciyarka. Misali ka ce a cikin naira 10,000 da ka sa, naira 4,000 naka, 3,000 na mahaifi, 3,000 na mahaifiya, to kaga kana tafiya tare da su. Ana ganewa? To wannan abubuwa kana yi yana kai musu nan take, ba ɓata lokaci. To abubuwan suna da yawa, amma na san wannan zai haska maka insha Allah. Na'am, bismillah.
Sannan yana cewa, malam, menene hukuncin sana'ar POS? Misali ka ba da 1,100 a tura ma 1,000. Shin malam akwai riya a ciki?
Riba, ba riya ba, riba. Eh, kuskuren rubutu. Kuskuren rubutu ne. Eh, riba ba. Babu ko shakka POS haramun ne qat'an. Wannan masu wannan fahimta ita ce gaskiya. Ko da ina POS, ko da ina ciro kuɗi a POS, wannan bai hana kuma in na zo faɗa in faɗi gaskiya ba. POS riba ne kai tsaye. A wasu lokuta ma kana tunanin za a turo maka naira 100,000, sai ka je wajen mai POS ka ce ya baka naira 100,000. In an turo maka za ka tura masa hada charges. Da aka tashi sai aka kawo maka cash, sai ka je ka kai mai da charges ɗin. Kaga karatu ya ƙara fitowa ko? Ka bashi 100,000 shi kuma ka kawo naira 1,000 ka ɗora mai ko 2,000. Da haka kuɗin ruwa a fili yake. Kamar yadda ajiyar kuɗi a Eco Bank haramun ne, ajiyar kuɗi a Zenith haramun ne, ajiyar kuɗi a First Bank, duk wani bankin da ba na Islam ba haramun ne ka kai kuɗinka. Wannan haramun ne, ba lalura ba ce. Mu muka ga dama muka mai da shi lalura, amma ba haramun ne, haramun ne. Musulmai su yi bankin su da ya daidai da shari'ar su, amma haramun ne muke yi. Yawa da ka ganni kawai ina cin haram, kawai ka san haram nake ci. Yaya malam ce? Eh, ga ina dan cin haram. Iyaka take nan. Amma ba zan halatta ba, domin halattawa kuma ya shiga gonar kafirci. Ana gana duk haramun ne. Ba ka da wani uzuri. Musulmi da sun kai miliyan kusan 150 a ƙasar nan ko 130, tunda mun kai 65 to 70% in ƙirga za a yi da gaske. Muna da yawa, amma mu kasa sama kanmu abin da mafita, mu tsaya wasu mutane suna juya mu, ba daidai ba ne. Yanzu ka je ka ga Jaiz da aka yi mai kama da musulunci, ba fa wani musulunci ne ba, mai kama ne dai da musulunci, an dai yi ƙoƙari. Haka ma su Taj su waye duk kama ce aka yi da musulunci. Abin da yasa ba za su iya musulunci 100% ba, saboda suna ƙarƙashin Central Bank, shi kuma yana ƙarƙashin World Bank. Shi kafiri duk yadda za a yi tsoma ka wajen cin bala'in da yake ci sai ya tsoma ka, ba zai barka free ba. Ana ganewa ai, ba zai barka ba. So tunda suna ƙarƙashin waɗancan bankuna, dole su bi me za ka an turo maka text a ce kamar yadda directed by CBN kaza kaza, ba haka suke cewa ba. So kaga kenan dai an ki cin buri. Amma duk da cewa banki ne da aka sa ma sunan musulunci, ko da ba musuluncin din ake 100% ba, to dai arna sun yi adawa sun gaji har sun koma kuma yanzu su suka fi kowa ma sa kuɗi. Ba kamar inyamurai. Da haka POS magana ta gaskiya shine haramun ne, riba ce. Illa dai Allah ya kawo mana mafita, amma hukuncin ta riba ne. Wallahu a'lam. Eh.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin mai azumi da ya yi wasa da al'aurarsa har maziyi ya fita, azumin shi yana nan?
Na'am. To magana mafi ƙarfi suka ce maziyi baya karya azumi. In dai iya maziyi ne, maniyi shi yake karya azumi. Amma dai baya halatta ga musulmi, dan daga cikin abin da ake cewa azumi ai hada kiyaye sha'awa. Ko ba haka ba? To kaga mutum ya je wasa da al'aurarsa har ya zubar da maziyi, wannan ya gwada maka cewa aikata haramun, amma azumin sa bai karye ba. Wannan ita ce magana mafi ƙarfi, wallahu a'lam. Eh.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin mai kokonto wanda har ya zama masa jiki?
To ya ƙoƙari ya daina. Kokonto laifi ne, ba a so mutum ya bari kokonto ya aure shi, ya mai da kansa dan kokonto. Ana ganewa komai yana cikin kokonto, anya na yi sallah kuwa, anya na yi alwala kuwa, anya da zuban yi kaza ba. In kana yawan wannan, shedan ba zai bari ka ibada ba. Shi yasa ko da sallah kake, shedan ya zo ya nuna maka kamar kayi hutu a sallah, kamar wani abu ya fito a cikin ka, sai annabi ya baka wata ka'ida. Sai ya ce kar ka fita a masallaci sai ka ji ɗayan biyu, hatta yasma a sautan, sai ka ji sauti, ƙarar hutun ka ji ƙarara. Ana ganewa? Ko kuma ka ji wari. In ba ɗayan biyu ka ji ba, ci gaba da sallar ka, shedan ne ka manta da shi. Ai kaga mun huta. Kai in ba dan wannan ba da mun wahala. Ya amma Allah ya kawo sauƙi. Ana ganewa? Sauki daga Allah. Eh, na.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin wa iyyakum.
Malam, kalmar maulidi larabci ce, menene ma'anarta a lugha da shari'a?
To a luga, ba luga ba, a luga ma'anarta wato tana nufin haihuwa, maulud, haihuwa. Shi yasa ake cewa murna haihuwar annabi. An gane ko? A shari'a tunda ba maulidi a shari'a, to kaga batun a samu mishi definition ai bai taso ba. Saboda da shari'a ne, ka duba duk malaman musulunci mai qawaidi da mai ahlari da mai ishmawi da mai Izziya, duk garinsu daban-daban. A ce dukkansu sun manta, sun yi babin fitsari, sun yi na kashi, sun yi na alwala, sun yi na kaza, sun yi na janaba, sun yi na kasuwanci, amma su manta da abu muhimmi irin haihuwar manzon Allah. Anya mantawa suka yi? Sai malam bai cikin addini, shi yasa ba su rubuta shi ba. Ana ganewa? Yawwa, Allah ya zaunar da mu lafiya. Eh, mu ma da duk muna maulidin nan. Bari muka yi dan ba mu da aya, ba mu da hadisi, ba mu da hujja. Bari muka yi. A ciki aka haife mu, sai muka bari. Saboda ba dalili. Abu ne da ya zo da rana tsaka, kuma ba son annabi ba ne. In kana son annabi, ai Allah ya gaya mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yadda ake gane mai son annabi shine mai bin dokokin annabi sau da kafa. Kaji masoyin annabi nan. In dai kuna son Allah, to ku yi biyayya ga annabi Muhammad. Aka zo titi kana cewa ni gogin manzo Allah, kana maganganu marasa daɗi, ai kaga wannan ba son annabi ba ne. Eh, hasali ma wannan shedana ne. Allah ya ba da iko a gyara. Yanda Allah ya ƙetaro da mu muka bari, kai ma Allah ya ƙetaro da kai. Eh, domin abin na Allah ne. Sai Allah ya so bawa da ganewa zai gane. In Allah bai so bawa da ganewa ba sai yi ta wahala. Eh, na'am.
Sannan yana cewa a cikin nau'in ibada akwai wanda mutum zai yi da ikhlasi, akwai wanda mutum zai yi da son zuciya, akwai wanda mutum zai yi da ra'ayi ko babu.
Ai a nau'in ibada, tunda Allah ta'ala ya ce abin nan masu ciyar da dukiyarsu ri'a'an nasi suna yi dan a gani, wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, kenan ana yi dan riya. Akwai ibadar da za a yi dan san riya ko da za a yi dan sha'awa, dan bata ma wani rai, duk ana yi. Ina ganin majalisin na sha faɗa, duk wanda ya sallah dan ya ba wani haushi ko ya burge wani, to ladan shi ranar tashi alƙiyama wanda ya ba haushin shi zai ba shi lada, ko kuma wanda ya burge, amma ba Allah ba. Shi Allah ba a aiki dan wani a mai aiki kuma a yi ma wani. Kayi aikin Allah ne, sallah nawa ne ne? To ba zan zo in yi sallah dan in ba wani haushi ba. Misali in je masallacin masu sakin hannu, sai na zo na riƙe hannu dan su ji haushi. Ana ganewa? To yanzu su nake bauta ba Allah ba. Ya kamata in zan riƙe hannun in riƙe dan wa? Ba dan in ba su haushi ba. Ana ganewa? Yawwa. Wannan shi duk irin wannan abubuwan mun fi son a yi magana kai tsaye da za a fahimce ka da kyau. A fahimci me kake so ka faɗa ko me kake so a gaya maka. Wannan ba damuwa ba ne. Eh, duk abin da muke faɗa a wannan majalisin mun sani ba lalle ba ne duk abin da ake faɗa ya gamshe ka. Amma muna faɗan abin da Allah ya sa shi muka fahimta, iya fahimta muke. Ana ganewa? Yawwa.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, ya yi daidai mutum ya ce Allah ya kashe mana azzaluman shugabanni ya ba mu nagari masu tausayin mu?
To tambaya, kai na garin ne? Eh? Malam, yanzu don girman Allah kai din yanzu a zo unguwarku a baka tirelar shinkafa ka raba, za ka buge ka. Ka ji ana maka kuwa ko ina. Ka zo an kakkauce an baka wuri, sai ka gane duniya ta kare a kanka, don haka kowa ma bai isa ba. Ka fara cin mutuncin mutane. Almulku aqim. Mulki da kake gani jarabawa ce. Da mutum ya shiga cikin mulki, wallahi ina gama ko mulkin gidanka, kai kanka ka sani wani lokaci a gidanka zalunci kake, kawai kana musu zuru zuru ne ka dan nuna tunda kai ne babba dole a hakura, yadda ka dama haka za a sha, ma ka san ba daidai kake ba. Kai kanka ka sani in ka ce to Allah ya kashe azzalumai, kaga hada kai zai kashe. To dai shawarar mu shine a riƙa addu'a Allah ya shirye su. Mun fi son ai haka. Eh, Allah ya gyara zukatan shugabanninmu. Wani magabaci ya ce da ina da addu'a ɗaya karɓaɓɓa a wurin Allah mai tabbas, da na yi wa shugaba Allah ya gyara shi. Ba zan roƙa wa kaina komai ba, zan roƙi Allah ya gyara shugaba. In ya gyaru duk mun gyaru. Ana ganewa? Yawwa. Ka san wanda wasu ke kallo kamar mu lauyoyin shugabanni ba lauyoyin su ba ne. Shari'a haka ta zo. Mu ma zaluncin da ake ai ya shafe mu, muna ji a jika. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Na'am mala.
Mai tambaya ta gaba yana cewa Allah ya ƙara mu malam lafiya.
Amin wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin mai azumin da yake saida ma wanda ba sa azumi abinci a cikin watan Ramadan?
Ya kyauta. Yanzu idan ina da restaurant, buɗe shi zan yi, arna su zo su ci abinci, malam, su ban kuɗi. Ana gane ma? Eh, in ce me za a kawo ma, kaji ko cowtail kuke sa ko mai, duk a kawo maka. A to me a ciki? Ni sana'a nake yi. Kamar yadda mai ɗanyar doya zai sayar, mai ɗanyar shinkafa zai sayar, ni ma in buɗe restaurant ɗina. In kana shayi da biredi, ka buɗe shagon shayin ka, a zo arna su ta shan shayi suna baka kuɗi, ka samu na buɗe baki. Domin a ciki? An fahimta ai, kai kake azumi ba arne ba. Yawa, shi kuma addini la ikraha fi dini. Ba ka yi tilasta arne sai ya azumi, kawai ya sha biredin shi da kwan shi da komi ya baka kuɗi. Ba shi kenan ba. Na mala.
Sannan yana cewa, malam, menene dangantakar Annabi Musa da Nana Maryam?
To ana cewa zuri'a ɗaya ce. Zuri'a ɗaya shine abin da suke cewa, sun fito daga zuri'a ɗaya. Kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, ba ni nake faɗa ba. Wallahu a'lam.
Sai takarda guda biyu na ƙarshe neman addu'a ne. Na farko yana cewa, malam, Allah ya ji kan magabata. Malam, ina neman taimakon addu'o'i ga 'yan uwa musulmi domin ina son in yi aure.
Amin, amin, amin. Masha Allah. Wannan yana so ya yi aure, ya Allah ka bashi mata ta ƙwarai. Ya Allah ka hore masa abin da zai yi auren nan cikin sauƙi. Matasa masu son aure, Allah ka hore masa abin da za su yi aure. In ba za ku buɗe baki ba sai a janye taku addu'a. Yawwa. Duk talauci ne, in banda haka shekara 15 ma ba yake aure ba, ba abin da ya fi alkhairi kamar early marriage. Kaga mutum yana ƴan motsa bai da kuɗi ne. Allah ya hore abin da za a aure, kuma Allah ya ba da mata ta ƙwarai ya kuma ba da zuriya ta ƙwarai. Wayanda suke cikin buƙata ta aure da sauran bukatu daban-daban, muna roƙon Allah duk ya biya mana buƙata na alkhairi. Na.
Sai mai takarda na ƙarshe yana cewa, assalamu alaikum. Allah ya ƙara ma malam lafiya.
Alaikum salam. Amin wa iyyakum.
Malam, ina fama da damuwa na rashin lafiya, ina neman taimakon ɗan uwa da addu'a, na gode.
To muna roƙon Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya. Allah ya yaye maka duk abin da ke damun ka na rashin lafiya. Eh, Allahumma rabban nasi muthibal ba'si ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifa la yughadiru suquman. Muna roƙon Allah ya baka lafiya da duk sauran ƴan uwa musulmi da ba su da lafiya duk inda suke a duniya, Allah muke roƙo ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allahumma ya rahimad du'afa wal ghuraba wal masakin irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq wa amalana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa ayunana min al-khiyana waj'alna min ar-rashidin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وأمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وأمل. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.